Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni, Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya buƙaci 'yan Najeriya da su dinga goyon bayan ƙananan masana'antun cikin gida domin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa. 'Yan sanda sun bayar da umarnin duba ƙwaƙwalwar matar nan da ta jefa 'ya'yanta guda biyu mata a cikin rijiya. An fara irga ƙuri'ar zaɓe a jihar Anambra bayan an gudanar da zaɓen an tashi lami lafiya. 'Yan bindiga sun hallaka sojoji 10 a Nijar kwana guda da kashe sojoji kusan 70 a harin kwanton ɓauna. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Asabar 6 ga watan Nuwamba shekara ta 2021 miladiya. Ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya buƙaci 'yan ƙasar da su goyi bayan ƙananan masana'antu da kamfaninnika domin bunƙasa masana'antun. Muhammadu Buhari ya bayyana haka ne a yayin buɗe taron baje koli na duniya karo na 35 da aka yi a birnin Legas, wanda hukumar kasuwanci ta jihar ta shirya. Shugaban, wanda ya samu wakilcin ministan ciniki da masana'antu a ƙasar Otunba Niyi Adebayo, ya ce tallafawar ƙananan masana'antun zai taimaka wajen rage talauci ga 'yan ƙasar. Ya ce yana daga cikin manufar gwamnatin bunƙasa masana'antun cikin gida tare da ƙarfafa su. Haka kuma samun ƙananan masana'antun zai taimaka wajen bunƙasa tattalin arziki a ƙasar tare da tallafar kasuwanci baki ɗaya. Gwamnatin Najeriya ta ce samun ƙananan masana'antu a cikin gida hanya ce da za ta haɓaka tattalin arziki maimakon dogaro da ɓangare guda. Rundunar 'yan sandan jihar Osun ta kama, wato ta ce za a duba kwakwalwar matar nan da ta jefa 'ya'yanta guda biyu a cikin rijiya ranar Litinin. Rundunar ta bayar da umarnin duba lafiyar kwakwalwar matar ne bayan an zarge ta da jefa 'ya'yan nata mata guda biyu a wata rijiya. Mai magana da yawun rundunar Yemisi Opalola ta ce gwajin lafiyar kwakwalwar da za a yi wa matar shi zai ba su damar ɗaukar mataki na gaba. Ta ƙara da cewa tunda an yi zargin talauci ne, duk da cewar an yi zargin talauci ne yasa ta aikata hakan, amma ba su da wata hujja da za ta tabbatar musu da hakan sai an gwada lafiyarta. Opalola ta ce a halin yanzu matar tana hannunsu kuma za su ɗauki mataki na gaba bayan an samu rahoto daga ɓangaren likitoci. Haka kuma 'ya'yan nata mata guda biyu da ta jefa a cikin rijiyar sun mutu, a cewar mai magana da yawun 'yan sandan jihar. An ɗauko gawar yaran mata guda biyu ne ranar Alhamis bayan an ɗauko wasu ƙwararru da suka ɗauko su a cikin rijiya. An fara irga ƙuri'ar zaɓen gwamna a jihar Anambra yayin da aka gudanar da zaɓen a yau Asabar. Tun da safiyar yau Asabar wasu daga cikin 'yan takarar gwamnan daga jam'iyyu daban-daban suka kaɗa ƙuri'unsu a mazaɓinsu. An gudanar da zaɓen ba tare da samun tashin hankali wajen zaɓen ko guda daga ciki ba. Duk da cewar, wato duk da barazanar ƙungiyar IPOB na hana zaɓen, ko da yake daga bisani sun janye kalamansu tare da amincewa a yi zaɓen. A wasu mazaɓin na'ura bata bayar da, wato ta bayar da tangarɗa, lamarin da ya sa aka tsawaita lokacin rufe kaɗa ƙuri'a har zuwa ƙarfe 4 na yamma. An gudanar da zaɓen ne ƙarƙashin sa idanun wasu daga ƙasashen ƙetare. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta tabbatar da cewar za a yi zaɓen ba tare da sauya ranar da ta saka don gudanar da zaɓen a jihar ba, duk da cewar wasu daga cikin 'yan ta'addan IPOB na kai hare-hare ofishinta tare da lalata muhimman kayayyaki. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayan mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ko kuma bayyana ra'ayoyinku ta hanyar kira ko aiko da sako a kan lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Ko ku karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masauda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano,
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓenka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnatin jihar Neja ta rushe wani gida mallakin wani kasurgumin ɗan bindiga a jihar. An rushe gidan ne bisa jagorancin kwamishinan ƙananan hukumomi da al'amarin tsaron cikin gida Emmanuel Umar. Ya ce ɗan bindigan na aikin gina gidan ne domin faɗaɗa aikin sace mutane da yake a jihar. Gidan da aka rushe yana yankin Nkambe a jihar. Ya ce gwamnatin jihar na sake tabbatar da cewar ba za ta bar wani gibi wanda zai ba wa 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane domin ci gaba da gudanar da ayyukansu a jihar ba. Sai dai bai bayyana yadda aka gano gidan da wanda aka kama ba. Wato sai dai ya ce gidan da aka rushe na wani mai garkuwa da mutane ne wanda aka kama. Kwamishinan ya ƙara da cewa sun zauna da masu bayar da wato hayar gidaje da dallalai da masu otal don ganin sun taimaka wajen samun nasarar aikinsu. Gwamnatin ta buƙaci al'ummar jihar da su dinga bayar da bayanai akan duk wani baƙo wanda suke zargi da aikata ta'addanci a ko'ina a faɗin jihar. Rundunar 'yan sanda a jihar Plateau ta ce za ta ci gaba da garkame majalisar jihar har sai an samar da daidaito akan shugabancin. Mataimakin sufetan 'yan sandan Najeriya mai kula da shiya ta huɗu, Mustapha Ɗan Daura, shine ya bayyana hakan yayin zaman sulhu da aka yi da 'yan majalisun yau a ɗakin taro na 'yan sanda da ke Jos. 'Yan majalisu 24 ne suka halarci zaman sulhun, sai kuma tsohon shugaban majalisar da sabon shugaban majalisar wanda suka zaɓa. Shugabannin biyu kowa na ikirarin shine shugaban majalisar, yayin da tsohon shugaban majalisar ya ce an janye jami'an tsaro da ke kula da waɗanda suke kula da shi. Sufetan 'yan sandan Najeriya, wato sufetan 'yan sandan, ya nuna damuwa a bisa abin da ya faru a baya na zanga-zangar da matasa suka yi wadda ta faru a majalisar har ta kai, wato kuma ya ce hakan barazana ce ga zaman lafiya a jihar. 'Yan sanda sun baiwa 'yan majalisar dama domin sulhunta kansu tare da bayar da rahoto akan zaman da wato zaman sulhun da za su yi. Idan ba a manta ba, 'yan majalisar jihar Plateau sun tsuge Abok Ayuba tare da maye gurbin Sada Sanda Yakubu. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka sojoji a ƙasar Nijar kwana guda bayan sun hallaka sojoji 70 a ƙasar. 'Yan bindigan ɗauke da muggan makamai sun farwa sojojin ne a sansaninsu, sannan suka kashe 10 daga ciki. 'Yan bindigan sun kashe sojojin ne a iyakar ƙasar Nijar da Mali, kuma sun je ne akan babura da motoci, sannan suka buɗe wa sojojin wuta. Harin da 'yan bindigan suka kai har suka kashe sojoji 70 Gwamnatin ƙasar ta ayyana ranaku 2 domin makokin sojojin da aka kashe mata. Sai dai babu wata ƙungiya wadda ta yi iƙirarin kai harin tare da kashe sojojin, amma ana zargin masu iƙirarin jihadi da kashe su. Wasu yankunan na ƙasar Nijar na fama da hare-haren 'yan bindiga, daga ciki akwai mayaƙan ISWAP da ke ikirarin jihadi a ƙasashen yammacin Afirka. To duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Amina Tahir Muhammad, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada mu da ku, suna na Abubakar Murtala Ibrahim da ke cewa mu kwana lafiya.